Haba 'yan mata, ai kin san kula da lafiyan ki haƙƙina ne. Nan ya zo ya cakume shi ya ce, "Kai ba mage, me kake yi da matana?" Ce, "Nathan, har ilau kai ne ka ƙara zuwa, ka sake sa ya tafi mana." Nan ya kalle ta ya ce, "Au, shi kaɗai ne yanzu a idan ki? Tsawon lokutan nan ke kawai nake dubawa, me yasa ke ba za ki min magana ba?" Nan ta ce mai, "Ka sani yanzu fa ba ma da wata alaka da kai, kai tsohon mijina ne, ka sakai ya tafi." Nan kawai ya tsaya yana kallon ta, abin ya bashi mamaki. Shi kuma nan ya ɓamɓare hannun shi jikin rigan shi, ya ɓamɓare shi gaba ɗaya ya tura sa gefe. Shi dai kawai kallon ta yake yi cikin mamaki saboda abin yi matuƙar bashi mamaki. Yake ce mata, "Na san da cewa kin ƙi ni ne saboda kuskure na, amma ke fa baki kuskure ba yanzu? Ko zaki ce ke baki aikata kuskuren ba ne?" Ta ce, "Au, kuskure na ne a idan ka yanzu? Ni fa ki sani kwata kwata ban yarda da ku ba ku biyun tun kafin mu saki juna."
Da jin furucin da ya kawai sai ta girgiza kai ta ce, "Kai kamance kai ne ka ce za na iya yin harka da kowanne, kai kuma kana harka da John, sannan kwata-kwata baka mai da hankali akan abin da yake damuna ba. Shin ka tuna da wannan? Sannan kai ne da kanka ka gabatar min da Mason a gare ni, ko ga ka ce ka mance? Ka ce mu ji daɗin lokacin mu, kai ka faɗi haka da bakinka." Nan ko ya tsaya gaba ɗaya idan shi ya cika da hawaye. Mason ko dariya yake mai, sai ya tuna lokacin da ya fara haɗa su da Mason, ya ce ku ji daɗin lokacin. Ya juya ya koma wajen 'yan matan shi, shi ma ta ce mai, "Yanzu ina fatan kana ko kai ne wanda ka koya min yadda zan yi harka da wasu mazan, sannan kuma kai ne ka haɗa ni da Mason a rayuwata."
Dan ya ce, "Eh, na faɗi hakan," amma sai ya tsaya yana kallon Mason, sai ya tuna a wancan ranar da yake cewa har kalla ce a buɗe, matana tana matuƙar sona, kuma sannan ba za ta iya harka da wani namiji ba,
ba za ta bar namiji ko kafanta ya taɓa ba, shi yasa ne yaka Mason gaba ɗaya mata ba sa gabansa, ba sa burge sa, shi yasa na haɗa ta da Mason. Abokansa suka ce, "Gaskiya ma ka burge mu yadda naga kake sarrafa matarka."
Nan ya ce, "Amma Mason kwata-kwata mata ba sa burge sa. Mason fa na san kwata-kwata mata ba sa burge sa." Nan ya ce, "Rosie, na san dai Allah ya sa wasan kwaikwayo kuke mun ku biyun dai ko? Na san shirin nan ƙarya ne saboda Mason mata ba sa burge shi."
Tabbas mata ba sa burge ni, kuma ma maza ba sa burge ni, sai dai wannan tana matuƙar burge ni, wato Rose.
Nan kawai ta ce mai, "Ka share shi kawai, ka zo mu wuce." Za su tafi, ya ce, "Ku dakata, abin nan ba zai kasance ba, Rosie.
Azabtar da ni ɗinnan da kike ya isa, na gane kuskure. Kin san dama mun yi yarjejeniya akan abubuwan nan, me yasa to yanzu zaki dinga shishige mai? Ki dawo cikin ahali. Ta ce, "Wani ahali kake magana? Mun riga mun saki juna. Ni san ban yarda da wannan saki ba. Rosie, kin san cewa mun yi alkawari za mu kasance a tare, dan Allah karki min haka. Rosie, yanzu ina so ki faɗa min me yasa to kika sake ni, me dalilin?" Nan kawai ta kalle shi, shi ma ya kalle ta. Ta ce, "Na yakan ne saboda na faɗa soyayyan Mason." Kawai sai Mason ya juyo ya kalle ta. "Sannan kuma idan baka mance ba, kai ne ka ce min za na iya faɗawa soyayya da kowane namiji, sannan kuma kai ka gabatar min da Mason a rayuwata da kanka, sannan ka ce kan na ƙara takura ma akan John, sannan kuma shine kaɗai wanda ya tsaya ta gefe na, don na riga na faɗa tarkon soyayya da shi." Nan ya ce, "Sam hakan ba za ta yiwu ba, ba zai yi ki faɗa soyayya da wani ba, saboda ke kika min alkawari cewa ni kaɗai ne wanda kike so. Kai ma ka ce min ni ce kaɗai wacce kake so, kai ka fara karya alkawari, shine saki ya biyo bayan haka. Tun muna a tare, don haka ina so ka kyala rayuwata kawai." Ya ce, "Ina, ba zan taɓa yarda da hakan ba. Rosie, san ba za na yarda hakan ba, a cikin faɗa soyayya da wani wai dan akan na tura ki gare shi sai kika ba shi damar ya maye gurbi na. Bana da buƙatar uzurrurrukanka, ka sani shauƙi na nike da ikon sarrafa shi. Rosie, wai kina nufin wannan abin ya zo ƙarshe tsakanina ni da ke? Eh, ki faɗa min haka." Ta matso gaba ta ce mai, "Nata, tabbas kuwa idan har ka yarda da maganar sakin, ka sani in kai hakan zan iya ɗaukan mataki, amma saki babu makawa, babu yafiya."
Domin samun bidiyon mu na YouTube, ka shiga YouTube, ka zo nan kai searching King Amir, yana fitowa sai ka sambaɗa searching, yana fitowa ka zo ka lemo channel namu. Wannan ita ce original channel namu. Kana shiga ka taba kan subscribing, sai ka ƙara taɓawa wajen ka sa alamar all.
Nan kawai dai ya jim ya ce, "Okay, komi ya yi, me zai hana gobe kawai mu kawo ƙarshen wannan auren namu? Rosie, Ba na so na tafi, ba zan iya mance rayuwar aurenmu da muka yi ba, sannan ba na so ɗaya ya tafi da cin amanan ɗaya. Nan kawai ta ce wa Mason mu tafi, shi kuma Mason kawai ya bi ta a baya. Nan suka fita daga cikin asibitin nan, ita kuma mutuniyan ku ga ta nan ta ji daɗin abin da ya faru, sai ta matso kusa da shi ta ce, "Nate, wai da gaske gobe za ku ƙayata cikin sakin juna? Hakan na nufin kenan ba buƙatar sai mun je mun zubar da cikin ɗanmu ko? Kar ka damu, ni za na kasance tare da kai kuma zan ƙaunace ka na so ka sosai." Ya ce, "Lokacin da na tanadar miki na likitan da zai zubar da wannan cikin ya zo, don haka ki zo mu je a zub da shi yanzu." Ya ce, "Me yasa har yanzu? Ka riga ka zaɓi sakin fa, me yasa ba za mu bar ɗan a raye ba?" Ya ce, "Na yarda da sakin ne don saboda kawai ta gama abinta kuma na dawo na sake aurenta. Ku fara sabuwar rayuwa, kuma dole sai na yi nasara a zuciyanta." Haka kawai ya kaɗa kai ya fitan shi daga asibitin. Nan ta ce, "Nathan, Nathan, to ka sani da cewa ba za na taɓa baka damar ka samu wannan hanyar ba, sai dai a yi bi babu."
Zan kawo muku ci gaban labarin nan. Domin samun ci gabansa, kai following ɗina, sannan kai comment da 2. Da zarar na ɗora ci gabansa za ka gansa kai tsaye ba wata wata, domin akwai cakwakiya nake faɗa muku. Idan kuma yanzu kake so ka kalli ci gabansa, yanzu haka yana kan YouTube channel ɗina. Ka shiga YouTube kai searching King Amir, yana fito maka, za ka ga ci gabansa. Kai kar ka mance da alaman subscribing, sannan ka sambaɗi hatimin ƙararrawa, kai sharing domin samun bidiyoyi kalan waɗannan. Na gode mu kapta.